Wannan duniyar da muke ciki yanzu, kowane social media, kowane website yana da buƙatar yin gasa da YouTube. To a kowane website yanzu suna kawo irin tsarin da yake akan YouTube, yanzu kuma za mu nuna muku irin tsarin da yake akan Facebook. Kar ka manta ɗan uwa, kai following ko sannan kai liking, kai subscribing ɗinmu. Ka san da cewa Facebook sun fara biyan kuɗi? Dukkan wani creators da suka dage suke ɗora ayyuka, to ka sani kamfanin Facebook ya fara biyan kuɗi. Domin duba kuma a wani matsayi muke, domin kuma nuna muku a matsayin da muke, kai tsaye za mu tafi Facebook, amma dai original page ɗinmu na Facebook. Ka gani? Gashi nan, review and change. Amma dai ba za mu canza wannan ba, za mu danna minus. Amma duk wannan zai kasance ne idan har kana da page, ba wai account ba. Kamar yadda ya gani haka. Nan wajen shine cikin Facebook. To kai tsaye abin da za mu yi a cikin Facebook ɗin nan shine za mu taɓa wannan alamar ce ta nan ƙarshe, kamar button ɗin nan guda uku. Da zarar a yayin da ya gani mun yi ma a light ɗin, shi ma haka za ka yi. Kai tsaye da zarar mun taɓa ta, ka gani inda ya kawo mu, kaga ya kawo mu Ibrahim TechTube, kuma wannan group ne ba wannan ba. Kai tsaye za mu yi clicking na professional dashboard. Muna yin clicking na professional dashboard, ga nan muna da followers 1,100, kuma muna level na 57, mun ci rabi. A nan wajen ga dukkanin analytics ɗinmu nan, ga nan from providing, ga nan a 28 days, ga nan shi ma wannan followers ne 25 28 days, ga shi nan shi ma ban samu followers ko ɗaya ba. Ga nan wannan bidiyo da muka saka, ga irin su ma engagement haka da suke wannan. Yawwa, to ga shi nan shi ma wannan bidiyon da muka saka. Amma dai domin gane a wani matsayi muke, duk da cewa dai ba lallai mu iya gano matsayin da muke ba a nan wajen, zan iya creating na reel da menene, zan iya duba akan me za mu samu kuɗi. Ga nan now, if you eligibility, exploring ways to earn money on Facebook, za mu yi clicking ɗinsa domin mu je mu gani. Abu na farko da za a samu kuɗi da shi shine ads on reel. Kamar yadda kuke saka reel, to za ka samu kuɗi da reel video. Na biyu kuma shine bonuses. Bonuses akan dukkanin wani inviting da kuma wannan da kai, idan har kai inviting ɗin mutane a Facebook da dai sauransu. Kuma sai ga nan a stream, idan kana live video da kuma sauran public video ɗinka, za a yi monetizing ɗinsu, su ma a ɗora musu talla a duka biyan ka. Wannan dukkanin su cikin wayanda kuke eligibility ne a cikin Facebook, da dai abubuwa da dama da kamfanin Facebook suka kawo. Yauwa, domin duba a wani mataki muke, za mu zo nan wajen. Ga muna level 15 ne. Za mu yi clicking na wannan. Da fara abin da za mu fara clicking, za mu fara clicking wannan alamar na wannan sunan, ga nan Ibrahim TechTube, ga nan level da muke, za mu fara clicking nashi ne. Da zarar mun yi clicking ɗin shi, shine zai ɗauke mu. Da zarar mun yi clicking ɗin shi, zai ɗauke mu ya kawo nan wajen, ga nan achievement. Yau kai tsaye za mu yi, ka gani an saka maka not yet eligibility, gashi nan profile recommending. Za mu yi clicking ɗin nan. Da zarar mun yi clicking ɗin, kaga ya ƙara dawo da mu wajen. Za mu iya clicking haka domin mu ga dukkanin sauran tsare-tsaren da za mu bi domin zama. Za mu iya tura musu domin interest akan yanda mu muna son mu fara samun kuɗi a kai. Gashi nan za mu iya tura musu, mu ma muna da interest. Amma domin sanin cewa a wani mataki muke, gashi nan. Mataki na farko shine profile ɗinka ya zamo akwai followers, kimanin followers guda 5,000. Mu amma dai muna da 1,140. Kuma sannan content critical ɗinka ya zamo cewa an kalli kamar mintuna guda 6,000, kuma sannan a kwana 60. Na gaba kuma shine nan wanda mun riga mun cika, shine ka saka at least bidiyo guda biyar A cikin kwana 30. Wannan mun riga mun cika shi, video ko live mun riga mun cika shi, gashi nan. Yawwa, mun riga mun cika wannan. Ka gani, wannan shine takaitaccen bayani akan yanda Facebook za su fara biyan kuɗi, kuma in ce suka fara, domin duk wanda ya cika wannan ka'ida sun riga sun fara biyan su kuɗi. Ya kuma ta ku follow, ku like, sai mun haɗa bidiyo na gaba.